Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar yadda kuka saba nike gabatar da wannan shirin. Yau na zo da wani tambaya ne da aka yi, kuma zan yi bayanin shi saboda a gaskiya ya kamata mu yi bayanin, don a kwanakin baya na sassamu waɗannan tambayoyi sosai. Shin yawan inzali yana rage haɗarin kamuwa da cutar kansa? Tambayar kenan. To amma kuma shi mai tambayan bai gaya min wani irin, yawanci masu tambayan ba sa faɗan wani irin kansa suke nufi. Wani da na mai tambaya ya ce general cancer shi yake magana. Na ce mishi a'a. Abinda iya, tunda ni dai ba likita ba ce, iya maganan da zan iya yi a kai shine shi wannan inzali da maganan inzali da kansa abubuwa ne guda biyu daban-daban. Shi inzali kaman ejaculation kenan a turanci, kaman fitar da maniyyi ko kaman fitar maniyyi shine ake nufi da ejaculation ko inzali. Shi kuma kansa yana da abubuwa, kowane jiki yana iya kamuwa, kowane ɓangare ko in ce kowane halitta da gaɓa na jiki yana iya kamuwa da kansa. To magan aka ce ana maganan fitar maniyyi daga jikin ɗan adam zai iya rage haɗarin kamuwa da kansa, sai ina tunanin kamar suna nufin waɗanda kamar suna nufin maza kenan. Maza kuma aka ce maza, aka yi maganan maniyyi, ana maganan marina ne a nawa fahimtan. Na ga tambayan nan a wannan satin ya kai guda biyu, duk da na daɗe ban yi videos ɗin nan ba. Na ga ya kamata in yi magana akan wannan saboda yawanci abubuwan da suke damun mutane shine ake magana. Na samu na yi magana da ɗaya daga ciki, ya nuna min cewa shi ba shi da aure, amma suna tattaunawa ne da abokanan shi, irin hiran ya zo ake ce mishi ai yawan ma inzali, yawan releasing ɗin sperm daga jikin mutum yana rage risk ɗin kamuwa da kansa, suka gaya mishi. To ni a fahimta na, iya fahimta na, sun gaya mishi haka ne kawai saboda ya ba da himma ya samu ya yi aure shi ma. Amma aka ce maganan fitar maniyyi daga jikin ɗan adam, ana magana mata na fitar da maniyyi, maza ma na fitar da maniyyi. Ni ba likita ba ce, amma zan yi magana ne a iya ɗan binciken da na yi sama-sama, ba wai can can ba. To bincike ya nuna dai likitoci sun yi bincike akan maganan nan na kansan maraina da maganan kuma fitar maniyyi daga jikin ɗan adam. Ba a samu takamaimai amsar cewa shin yawan fitar maniyyi daga jikin ɗan adam yana rage haɗarin kamuwa da kansa ba. Ba su da wannan hujjan da, saboda akwai mutane da suka yi sampling yanda ake suke dai nasu iyakacin binciken, amma ba su a kawo ga matsaya ba, ana dai kan binciken har yanzu, so ba su da hujjan da za su ba da wannan amsan. Amma sun ba da bayanin cewa yawan fitar maniyyi daga jikin ɗan adam yana a hanya ne na fitar da datti daga jikin ɗan adam. Kuma idan aka ce hanya ne na fitar da datti daga jikin ɗan adam, ni a tunanina akwai yiwuwan cewa zai iya rage haɗarin kamuwa da kansa ɗin, saboda yawanci idan muka duba kaman kansan nonuwa, an gaya mana akwai ƙwayoyin halitta da suke zuwa su cushe a nan ɗin da suke haifar da kansa na mama kenan. To idan muka haɗa da wannan, ni a tunanina zai iya Zama tunda shi nono ba shi da hanyar da zai fitar da, in mace ba haihuwa ta yi ba, irin ruwan nono ya zama shine ke wanke dattin da ke cikin nonon, ya zama shine hanyar da yake fita da datti daga cikin maman. Shi yasa ake samun yawan kamuwa da cutan kansan mama. Haka kuma likitoci sun ba da sanarwar yawan tsotson maman, kamar shayarwa kenan, yana rage haɗarin kamuwa da wannan kansa na mama. To in aka haɗa da wancan, za a iya haɗa shi ya zama kamar shi ne hanyar fitar da dattin da zai ke iya kawo ƙwayoyin halittan da suke haifar da wannan cuta na maraina, kamar kansan maraina kenan. Kansan maraina wani abu ne mai haɗarin gaske wanda yake hana haihuwa, sannan yana haifar da mutuwan wani ɓangare na jiki, kamar daga ƙasanka haka za ka iya rasa mazantakanka idan har aka ce ka kamu da wannan cutan. To kaga idan haka ne, kai wannan wanda abokananka suka gaya maka wannan magana, suna so su taimake ka ne, su taimaki rayuwarka. Ya kamata kuma mu mata a gida, ya kamata mazajenmu mu dinga ba da haɗin kai sosai wurin taimaka musu, saboda wannan releasing ɗin da suke yi yana fitar da datti ne a jikinsu. Shine kusan in ce hanyar da suke fitar da wani datti, tunda mu mata muna da hanyar al'ada da muke fitar da duk wata datti da wani menene da ya shafi mahaifa da cikin jini da sauransu. Su ma kamar shine kaɗai hanyar da suke samu su fitar da irin waɗannan dattin. To kaga idan mace ta zama mai hora mijinta ta wannan ɓangare, kaga tana contributing ma a shi karan kanshi rasa lafiyan wannan bawan Allah. Mata, ya kamata mu kula, kuma maza waɗanda ba su da aure su yi ƙoƙari su yi aure. Idan matanka ka san ba ta isan ka, ka ƙara aure. Haka tsofaffi iyayenmu mata, ke akwai lokacin da mace idan ta kai, a gaskiya zamantakewa tsakaninta da miji sai dai a hankali. Shi kuma namiji baya tsufa. Ku dinga ba su dama suna ƙara aure, ta haka ne za su inganta lafiyar jikinsu. Ba wai ke kin tsufa ba kina ganin shi ma ya tsufa, a'a, shi fa namiji baya tsufa. Saboda a samu a kawo ragowar wannan cuta na maraina, a iyakacin tunanina kenan. Amma za ka iya yin research a karan kanka, za ka iya yin bincike domin ka samu ka gano amsan tambayoyinka da ya shafi waɗannan ɓangaren, saboda ni dai ba likita ba ce, gaskiyan magana kenan. A likitance akwai shawarwari da za a baka da kuma bayanai da za ka iya samu domin ka gamsar ko ka gamsu da amsoshin da kake nema. Da haka nake cewa mata mu kula da wannan shafi na auratayya, domin yana da matuƙar mahimmanci, kusan in ce shine ma zaman auren. Da wannan nake cewa a tara da mu a wani bidiyon domin samun ƙarin shawarwari. Sunana Fatima Jibril. Na gode.